Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 15 ga watan Oktoba shekara ta 2023. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana matuƙar baƙin cikin sa kan rasuwar tsohon minista kuma babban jigo a jam'iyyar APC, Sanata Bello Maitama Yusuf. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa ta'aziyya wadda mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Juma'a. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya ce hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta taimaka wa gwamnatinsa da jihar wajen ƙwato naira biliyan 1.3 daga hannun tsohon gwamnan jihar Ibrahim Dankwambo. Ya kuma bayyana cewa za a yi amfani da kuɗaɗen ne wajen biyan kuɗaɗen fansho da gratuity da gwamnatocin da suka shuɗe ba su biya ba. Ministan Babban Birnin Tarayya Nyesom Wike ya ce ya yanke shawarar yin aiki tare da Shugaban ƙasa Bola Tinubu saboda ƙwazonsa da kuma nuna jajircewarsa a ɓangaren aiki. Tsohon gwamnan na jihar Rivers ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai da ya gudanar a Abuja, babbar birnin tarayya. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya jaddada matsayarsa ta cewa ba zai yi tattauna da 'yan bindiga ba, yana mai nanatawa har sai sun miƙa wuya. Gwamnan yana mayar da martani ne akan huɗubar Juma'a da wani mashahurin malami a jihar Sheikh Ahmad Kanumi ya yi, wanda yake shawarci gwamnati da ta sake gwada hanyoyin sulhu domin samun zaman lafiya a jihar. Gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun ya buƙaci sababbin 'yan majalisar zartarwarsa da aka rantsar da su jajirce wajen ciyar da jihar abubuwan ci gaba. Gwamnan ya buƙaci sabbin 'yan majalisar zartarwar da suka haɗa da kwamishinoni 20 da masu ba da shawara na musamman 22 da kada su tsaya sanya, sannan su haɗa ƙarfi da shi domin inganta rayuwar al'ummar jihar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin Edita Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanta Amina Mamman sa nake cewa mu lafiya.